Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Kukan Jini, wallafar Jibril Adamu Jibril Rano. Inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda muka ce muna zaune a cikin mota muna jiran mu ji abin da mai gadi zai fito ya ce. Kawai sai gani muka yi an fara buɗe gate ɗin gidan, wanda muka tunanin mu ake buɗewa don mu shiga. Ashe ba haka bane, wata mota ake buɗewa daga cikin gidan za ta fito. Ni dai na ƙoƙarin jan tsohuwar mota ta baya na ba wa wadda za ta fito ɗin hanya, kawai sai gani na Nafisa ta yi wata irin fita cikin yanayi na ƙololuwar mamaki. Ni ma kawai sun na bi ta da kallo, ina mamakin abin da zai fitar da ita waje. Kawai sai gani na yi ta tsaya a tsakiyar hanya da motar za ta wuce tare da kafawa mace da mijin da ke cikin motar idanuwa. Kafin kuma na wani tunani, kawai sai gani na yi namijin da yake cikin motar saurayi ne kamar ni, ya dafe kai da sauri yana ta murƙususu da girgiza kai a cikin motar, har zuwa lokacin da ya farat. Bayan ya dawo daidai ya turo murfin ƙofar motar, bakinsa na kiran Fina yana nuna ta da ɗan yatsa. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Salim, Naji ta amsa da mamaki. Kafin ka ce wani abu kuwa tuni idanuwanta sun ciko da ƙwalla, kamar yadda shi ma sauran ya nufo wajenta da hanzari yana yi mata wani irin kallo cike da tsantsar ƙauna. Ni ko da nake gefe kallonsu kawai ne sororo, kamar yadda na gani ita ma macen da take tare da Salim ɗin sororo tai, duk muna kallon su. Ya nufi wajen Nafisa cikin wani irin yanayi mai wuyar fassarawa, yana zuwa kamar zai kama hannunta kuma kawai sai ya fasa, yana kallonta yana kallona, wataƙila ya yi tunanin ko mata ta ce a yanzu. Ita ma Nafisa Juwairiya na ga tana kallo, a zuciyarta tana cewa shikenan burin Juwairiya ya cika, ta auri Salim, hankalinta ya kwanta. Muna tsaye a haka kuma kawai sai ganin Hajiya Fatima mahaifiyar Salim muka yi, ita da Alhaji Ahmad mahaifin shi sun fito da sauri, da yake mai gadi ya kira ta a waya ya sanar da ita cewa wai Nafisa ta zo wajenta za ta kawo mata wasu kaya, shine ta ce kada ya bari ta shigo kawai. Kuma sai ta leƙo ta hundo ta ga mun yi kacibis da Salim, don haka su ma suka sassako a hanzarce wurin kar wani abu ya je ya zo. Salim ya miƙo min hannu mun gaisa kenan muka ji muryar Hajiya Fatima tana faɗin, me kuma ya kawo ki gidan nan, annoba? Na ce me ya kawo ki iye? Ko yanzu ma kin zo ne ki tarwatsa mana farin cikin ɗana? Ta ƙare da tsawa tana tunkarar inda Nafisa take a tsaye. Ita dai Nafisa kasa cewa komai ta yi yan baccin hawayen da ya ci gaba da kwaranya akan kuncinta. Sai dai har a lokacin ba su daina yi wa juna kallon ƙurilla ba ita da Salim, kafin daga bisani ta kai kanta ƙasa, ita kaɗai ta san abin da take rayawa a cikin zuciyarta. Inda ita kuma Hajiya Fatima ta ci gaba da yi mata masifa, wai mu fita mu bar musu gida, Salim da Alhaji Ahmad suna hana ta amma ta ƙi dainawa. Wannan ne kuma yasa raina ya ɓaci, kawai sai na karɓi maganar. Haba Umma, me Nafisa ta yi miki har kike mata irin wannan tsana haka? Me ta yi miki da ta cancanci ki dinga korarta haka kamar wadda ta zo wajen ki neman gafara? Ke uwa ce, don haka na san kina da masaniyar cewa mu ƴaƴa ne. A lokuta da dama ku iyaye kuna tirsasa mu mu bar dukkan abin da ba kwa so, ko da kuwa mu muna so, kuma ko da kuwa mu abin da muke so ɗin shine yafi. Idan ku haka ne, ashe ya kamata ki wa Nafisa uzuri dan laifin da ta yi miki kawai shine dan bata auri Salim ba.
Tunda ita ma duk yadda ta so ta aure shi ɗin, mahaifinta ne ya hana ta, musamman ma idan zaki la'akari da cewa ita ba za ta iya ɗaura wa kanta aure ba. Dole dai sai dai mahaifin nata, wanda shi kuma baya son auren. Ko kina tunanin in har Nafisa ba ta son Salim, za ta yi wa mahaifanta ta waye ta bar gidansu? To dan baki sani baki sani. Soyayyar da Nafisa take wa Salim ce ta sa ta gudo gidan nan bayan da ta ji cewa ba shi aka ɗaura mata aure ba. Kwatsam kuma sai ta ji a bakinki kuna waya cewa Salim ya mutu, wanda sanadin hargitsewar saitin kwakwalwarta kenan ta shiga duniya a matsayin mai taɓin hankali. Ta zauna a gidanmu har zuwa yanzu da ta warke muka dawo jiya. Don haka ko yanzu da kika gan mu mun zo gidan nan, ba mu yi tunanin za mu zo mu samu Salim yana raye ba. Da ki tabbata ba zan kawo ta ba, tunda ni ma yanzu babu mutum da nake so a duniya sama da Nafisa, wacce kika kira annoba. Tunda na san babban matsalar da za a samu shine Nafisa ta yi ido biyu da Salim, musamman ma da yake na tabbata har yanzu tana son shi tsaf, ni sai ta guje ni. Na ƙarasa tare da juyawa na koma motata na fara ɗauko akwatunan Salim ɗin ina sauke masa. Bayan na gama na ce, dama kayan da muka kawo kenan, don haka Nafisa ki zo mu tafi mu bar musu gidansu da ba sa son ganin mu. Na sake yin shiru tare da yafatar Nafisa da hannu alamar ta zo mu tafi. Amma mamaki na sai naga kamar za ta yi mana gardama ta ita zo mu tafi. Kawai sai kallon Salim take yi a marairaice, kamar yadda shi ma Salim kawai naga ya fara godiya ga Allah Ubangiji da ya kaddara hakan ta faru. Ya kaddarta ni ban auri Nafisa ba, kamar yadda shi ma bai auri Juwairiya ba. Dama saura mako guda ɗaurin auren nasu da ita, amma tun da ya ƙyalla ido ya ga Nafisa ya ce wallahi shi ya fasa.
Ina yawan kunci ga zuciyan zafi, ba ki gefe na masoyiya.
Ina yawan kunci ga zuciya zafi, in ba ka gefe na masoyina.
So ya samu guri ya shige da wuri, jiki yana taɓari zuciya ta ɗau sanyi. Duka mutum na gari bai shiga haɗari, in ka riƙe Allah ba ka babu juyayi. Na kasance da so zana ya aso, inda ba da gida nan ake kira joji.
Mai haƙuri ƙara shi kajiya, in lokacin ya zo za ka sha miya. Ni na riƙe ka wallaban sakin ka, kai ne ka bani zuma shekaran jiya. Me za ya sa in ya da kai kan ka ban daga kai, za na roƙa ma dukka lafiya.
Aljannar duniya saune kin biya, taho makama shi za mu sha miya. Dukan dabarun so wanda kin iya, idan kika yi mini laifi da magiya, ki tattala mini, ki adana mini, kar ki saki domin ina da sojoji.
Kai, wato Salim yana son Nafisa irin soyayyar da na daɗe ban ga irin ta ba. Saboda ni duk naci da kafiyata kuma duk inda na kai da son Nafisa, haka ina ji ina gani na haƙura na bar masa ita. Bisa tabbas da nake da shi ya fi ni santa nesa ma ba kusa ba. Saboda da magiya da sambatu haka ya ta roƙona wai na tallafa zuciyarsa na sadaukar masa da soyayyar Nafisa, kar na daka ta fushin ummansa. Ai kuwa sai da na tabbata ita ma Hajiya Fatima jikinta yayi sanyi kuma ta amince da hakan ɗin. Kamar yadda na lura har wata kunyar Nafisa take ji, wanda na san hakan yana da nasaba da irin yadda ta nuna masa tsana a cikin fushi. Sai kuma naga kawai babu abin da ya dace sama da na ƙyale su masoyan guda biyu, wato Salim da Nafisa, su cika dogon burinsu da suka ɗauko mai cike da matsala, wacce yanzu kuma duk ta zo ƙarshe. Ni ko saboda na ƙarawa abin armashi kawai sai na je na samu Juwairiya, wacce tun lokacin da ta ga tunanin Salim da ya shafe daga ƙwalƙwalwarsa ya manta da komai, ciki har da finarsa ya dawo ta karaya, tare da cire rai da mallakar Salim ɗin, wanda ya shafa wa idanuwansa toka ya ce shi ba zai yi wa Nafisa kishiya ba, balle ya haɗa dukkaninsu su biyun ya aure su. To don na sauƙaƙa abin kuma kowa ya ji daɗi sai na ce ina son Juwairiya ɗin ne zan aure ta, musamman ma bisa ganin da na yi ita ma ba ta da wata makusa a jikinta.
Ta cika kyakkyawa kuma nutsatsiyar mace mai hankali irin yadda nake son matata ta kasance. Aiko murna a wajen su Hajiya Fatima ba a magana. Ɗauka na ce kamar wani ɗanta, komai ita ta min na ɗaurin auren. Ba wai dan na kasa ba, sai dan kawai ta nuna mana farin cikinta. Da yake Hausawa sun ce matar mutum wai kabarinsa, lokaci guda ita ma Juwairiya Allah ya tusa mata sona ta manta da Salim, kamar yadda ni ma na samu nutsuwa da ita sosai, muka ci gaba da shan soyayyar mu. Su kuwa Laila da Majnun ɗin naku abin nasu ba magana, musamman ma da suka san a yanzu kowa na goyon bayan su. Kowa murna yake yi ba zai raba su ba, sai dai ma fatan ganin zuwan ranar da aka sanya ɗaurin auren namu da aka haɗa ga baki ɗaya ta zo. Sai a ranar ɗaurin auren kuma na sake tabbatarwa lallai zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana kirɓa shi a cikin turmi sai yayi. Kamar yadda na buɗe idona na nemi Usman mai neman hana ikon Allah wakana, baya nan, ya gushe. Tuni ma an daina labarinsa a duniyar nan. Sannan kuma na duba shi kansa mahaifin Nafisa, wanda kusan shi ya fi kowa farin ciki a cikin ɗaurin auren, musamman ma bisa gani da ya Salim bai mutu ba, bai yi kisan kai ba kamar yadda yake zargin kansa. Farin cikin nasa bai ƙaru ba sai bayan auren da Alhaji Ahmad mahaifin Salim ya mallaka masa wasu maƙudan kuɗaɗe bisa ibtila'in da ya faɗa masa, ya talauta shi, wanda hakan ya sa ya dawo cikin arzikinsa. Da wannan nake fatan duniyar nan ni da waɗannan masoyan da na baku labari za ta zamar wa iyaye tamkar wani abin hangen nesa na haskawa su hango illar auren dole, sannan ta zame mana abin izina baki ɗaya cewa ba mai sama hana ikon Allah ba, kamar yadda duk rintsi duk tsanani aka rasa wanda zai hana auren Salim da Nafisa sai da aka yi shi. Ko da yake ai dama an ce matar mutum kabarinsa. Idan ku haka ne, shawara ta ɗaya ga masoya ita ce a dinga haƙuri da juriya tare da miƙa lamura ga Allah, don ku shi yake yin komai.
Soyayya. Haka ƙauna ke shiga ta arewan zuciya, nasara ta zahiri ki amince ni da ke.
Haka ƙauna ke shiga ta aremin zuciya, nasara ta zahiri ka amince ni da kai.
Matsayin ɗai ƙwallon ƙwal wani fili zan hara.
Nasara ce, nasara ce.
Makarantar soyayya mara hange zai zara.
Nasara ce, nasara ce.
Ga kalaman sobiya wasu ma sai sun ara.
Nasara ce, nasara ce.
Daga ke ba ɗaya gwana magana ta zo tara.
Matsayin jigo uba gina sosai an kula.
Nasara ce, nasara ce.
Kada ka yi fargaba tafiya ta yi dabdala.
Nasara ce, nasara ce.
Fita kai mun ta gaba na zamo mai hamdala.
Nasara ce, nasara ce.
Rike hannu na muje da gudu zan gangara.
Ni na yi su aiki kin yi tawa, ‘yan mata. Ke na gaza na ba kulawa, ‘yar gata. Kin aje goma ni kikewa, naira ta. Kin zama ƙoƙuwa ƙurewa, babu mai hara.
Eh, haka ƙauna ke shiga ta alimin zuciya. Nasara ta zahiri ka amince ni da kai. Nasara ce, nasara ce. Nasara ce, nasara ce.
Haka ƙauna ke shiga ta arewan zuciya, nasara ta zahiri ki amince ni da ke.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya mita 88.5 Dala muryar zamani.
To alhamdulillah, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan littafi mai cike da faɗakarwa, wato Kukan Jini, wallafar Jibrin Adamu Jibrin Rano. Muna fatan dukkan abin da ke ciki na alkhairi Allah ya haɗa mu da shi, dukkanin abin da yake kuma na sharri Ubangiji Allah ya raba mu da shi. Abin da muka ji na daidai a cikin wannan littafi, Allah ya sa mu ƙoƙarin aikatawa, wanda muka ji akasin haka Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Muna godiya ga dukkanin masu bibiyar wannan tasha ta Dala FM, musamman ma ma'abota wannan shiri na labarin zuciya, bisa yadda suke bin wannan shiri sau da ƙafa, kuma suke bayyana mana irin yadda suke jin daɗi wajen yadda muke kawo musu littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. To wannan dai za mu iya cewa aikinmu ne. Aikinmu shine mu kawo muku abin da ranku yake so, kuma babban burinmu shine mu ga mun yi abin da za ku ji daɗinsa, saboda dama don ku muke yi. Zan yi amfani da wannan dama in yi godiya ga shi marubucin wannan littafi, wato Jibrin Adamu Jibrin Rano. Baya ga shi da ya ƙoƙari wajen ganin ya tsara wannan littafi mai cike da faɗakarwa, to akwai babbar godiya kuma ga shugaban tashar, wato Ahmad Garzali Yakubu, wanda bisa sahalewarsa ne wannan shiri yake zuwar muku ta wannan tasha ta Dala FM muryar zamani. Muna godiya kuma Allah ƙara masa lafiya. A gefe guda kuma a haƙiƙa ba za a yi tuya a mance da albasa ba, domin kuwa dole ne wato mu gaida ita mai gayya mai aiki, wato shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq, wajen ganin cewa ita ce wato wadda take jajircewa, take tsayawa tsayin daka wajen ganin cewa an samo littattafai masu wato daɗi domin ganin cewar an sa muku domin farin cikinku. Kuma insha Allahu a gobe Laraba, idan Allah ya sa muna da tsawon rai, muna kyautata zaton za mu karɓi baƙuncin shi marubucin wannan littafi, wato Jibrin Adamu Jibrin Rano, domin mu tattauna da shi kai tsaye bisa ga al'adar shirin na labarin zuciya. Dama a duk lokacin da muka sauke littafi, to mukan ɗan tattauna dangane da abubuwan da wannan littafi ya ƙunsa na saƙonni. Saboda haka wata dama ce a gare ku masu sauraro ta ku yi tanadin duk wasu tambayoyi da kuke da su musamman akan wannan littafi na Kukan Jini. Idan Allah ya kai mu gobe kuma Allah ya sa ya samu zuwa kai tsaye, sai mu masa wannan tambayoyi, shi kuma ya ba ku amsa musamman akan abubuwan da suka shige muku duhu dangane da wannan littafi. Muna godiya, muna godiya, Allah ya bar zumunci, kuma a ci gaba da kasancewa da Dala FM a cikin shirin labarin zuciya domin jin littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu, nake cewa sai wato ranar Alhamis insha Allah za ku ji mu ɗauke da wani sabon littafi shi ma wanda za mu samu ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata yafi na rijiya.